المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na san da yawan kusan ga jawabi na akan wani shiri da ake na fashin baki, wanda specifically na yi magana akan Barista Bulama Bukarti, wanda kuma a cikin maganganuna na faɗa na ce mutum ne mai addini, mutum ne mai son gaskiya, mutum ne da ni dai gaskiya ba abin da na sani a kansa sai alkhairi. Kuma na yi bayani a wancan wato bayanin nawa, amma na yi bayanin inda ni nake da matsala da shi shine akan matsalar malamai su yi siyasa. Ni fahimta ta, duk malamin da yake sanya siyasa yi, domin waɗanda suke zagin malamai ma in sun yi siyasa suna zagin su ne dan ba su suka goyi baya ba. Don ban taɓa ganin sun zagi Daurawa ba, ban taɓa ganin sun zagi Dr. Sani Ashir ba. Abinda Dr. Sani Ashir ba wani malami da zai taɓa yi da sunan goyon bayan wata siyasa. Ya je ya yi sallah, ya yi huɗu ba, ya kalli waɗanda baya so ya ce musu azzalumai, ya faɗi maganganu, sannan ya ce kuma yana kiran irinsa 'yan kaza. Wannan wani abu ne da yana ta yawo a midiya. Ɗan gidan Aminu Dini ma yana nan yana bayanai against Mujahid, yana nan ko Mujahid kowa yana nan yana bayanansa, ban san sunan shi ba, yana nan yana bayanansa. Mai tawarga zahum ya zo ya yi addu'a ya tsine wanda zai tsinewa. Allahumma tawarga zahum alaihim tawasima yayi. Kaga duk wannan malamai ne da suka je suka yi siyasa, amma su ba a zagin su. Wanda aka fi zagi shine Malam Lawan Triumph da kuma ni, tare da cewa mu ce yan jam'iyya kaza ba ne. Mu duk inda mutumin kirki yake, ko a Kwankwasiya yake, ko a NNPP, ko a PDP, ko a APC, wallahi muna tare da shi. Sannan abu na biyu, mu ba wanda muke buƙata wai ya samu gwamnati ya kira mai ce mana ga mukami ba. A rufin asirin da Allah bai mana ba. Muna da motar hawa, muna da gidan zama, muna da sana'a, muna da mata, muna da 'ya'ya. Kuma kana kallo na kasan ni ba a wahala nake ba. Ko da ban da kuɗi ka san ba a wahala nake ba. Alhamdulillah da iya abin da Allah ya mu. To wannan abin shi na so na yaƙa, kuma alhamdulillah jawabin da na ya samu Bulama Bukarti, kuma matsayinsa na mutumin kirki da ya tashi sai ya so ya magana da ni, amma sai fara magana da Malam Abubakar Abdulsalam. Malam Abubakar Abdulsalam ya ta dai na shekaran jiya da muka haɗu da shi, da ya ƙarshe ya haɗa ni da Malam Bulama Bukarti, muka yi magana da shi. Wallahi da ya maganganun samani sai da ya ban tausayi, ce malam ina girmama ka, ina mutunta ka, yace wallahi da ka kira ni ka ce min akwai kuskure kaza da na gyara. Ya faɗi wannan gaskiya. Wannan ya tabbatar min da shi cewa mutumin kirki ne. Kuma na tabbatar Bulama Bukarti shi kuma ba zai ta a matsayinsa da na sani na mai addini wanda na faɗa tun farko a wannan gas, wallahi ba zai taɓa rena Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai wannan misalin da ya bai dace ba. Amma na san bai da aƙida ta rena Annabi sallallahu alaihi kuma ni ma ne a fahimta ta wannan magana tana nuna rashin ganin raini ga manzo Allah sallallahu ko rashin tanin darajarsa. To wannan magana ta tayan mai da hankali yadda ya kamata da ya so mai magana da shi. Kuma wallahi ya faɗi wata magana wacce duk wanda ya ji lalle a yi masa uzuri, kuma ni dai ya burge ni yadda ya kamata. Ya ce malam wallahi ni da a tuhume ni da rena annabi wanda a ce mun ɗan luwaɗi. To wannan yana nama zuciyarsa mai kyau ce, kuma kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa tana da yawa. So da za ka iya faɗin magana baka san irin fahimtar da za a yi maganar ba. Kuma gaskiya ne ya burge ni, kuma ni daga yau bana tuhumar Bulama Bukarti da cewa ya rena annabi ko wani a makamancin wannan. Illa iyaka abin da zan faɗa kullum in za mu yi magana mu kiyaye harshen mu, kar mu faɗi maganar da za ta ba da wata fahimta bayan ba ita muke nufi ba. Kar mu faɗi wannan. Kuma yanzu mun samu contact ɗin juna ni da shi, dan rabuna da shi tun lokacin da muka yi coursework na masters ya tafi waje, ni kuma ne zama na a Najeriya. To da haka gaskiyar magana duk wanda ya ɗauki cewa Bulama maƙiyi ne ga ko kuma ya rena Annabi sallallahu alaihi, to ba haka ba ne. Ya neme ni mun yi magana da shi, kuma wallahi ya damu. Yana daga cikin abin da zai sa ka fahimci Bulama cewa ba wai damuwa yayi ba, ba wai haka yake nufi ba nake so in ce. Sai ce malam kaga tunda na ji wannan kasa din wallahi yanzu zan je ne bacci. Tunda na ji magana na hankali na tashi, amma yadda muka yi magana da kai yanzu hankali yanzu zan je na kwanta.
Wannan ya ga ya kamata, kamar yadda ne wancan bayanin adalci, kuma in zo in yi wannan bayanin da muka yi tare da shi. Da haka ni Ishaq bana tuhumar Bulama Bukarti da cewa ko ya rena Annabi ko baya ganin kimar Annabi. Wannan ba daidai ba ne. Hatsarin da ke cikin magana shine sai waɗansu mutane gida uku suka ɗauki magana. Gida na farko, wanda suka yarda da abin da na faɗa, wanda su ne suka fi yawa. Kuma duk mai hankali in ya kalli wannan maganar, an yi misali da Annabi da Atiku da waye, zai ɗauka, zai fahimci haka. Muna gane ha? Duk da dai gaskiyar magana ba haka yake nufi ba, ba kuma haka ne a zuciyarsa ba. To waɗansu sun yarda, wasu da kansu ma kafin ne magana sun yi magana, wasu bayan na yi magana sun yi magana. To wannan shine abin da muka tattauna da Bukarti. Irin waɗannan mutane su sani cewa ga kuma maganar da muka yi da Bukarti a baya. Muna roƙon mu da shi duka Allah ya fi mana, Allah ya sa aljanna mu kuma mu, Allah maɗaukin sarki ya sa wato mun gama rayuwar mu ta duniya, ya sa gaba ɗaya za mu tafi aljanna da mu da shi da ku da sauran mutane musulmi baki ɗaya. Wasu 'yan siyasa sai suka fara zagi. Su ne mutane na biyu, 'yan siyasa sai suka fara zagi saboda suna ganin yin attacking Bulama kamar yi attacking siyasa su ne. Duk da ni ya mun rantsuwa ba ɗaya ba biyu bace, shi bai da alaƙa da wata jam'iyyar siyasa, bai da alaƙa da wata ƙungiyar siyasa, ya tabbatar mun da wannan. To amma sai 'yan siyasa suka ɗauka suka zo suka ringa zagi na, suna cin mutunci na. Ni duk da na gaya muku a karatu, ni zagin su bai daman ba. Dan ni don da yayi zagi rago nake ɗaukan sa, ba zai iya karatu ba, ba zai iya kawo hujja ba, ba zai iya kuma, kawai sai ya zagi. Yau kan ga dama sai ka fara zagi ka zan professor yau. Yau ana bayani ko? Idan mutum ya yi zagi wannan ka ƙyale shi. Ni ba na son yara da yawa sun kira ni za su rama, za su yi postin, na ce kar ku yadda ku ci mutuncin wani. Dan wani ya ci mutuncin ka, kar ka ci mutuncin sa. Ni dai magana ce na sani, wallahi tallahi billahi duk abin da ya kamata ne magana akan sai ya zo sai na yi magana. Da kai zagi mai zagi ka ƙari zagin ka. Wai wani ya ce wai talaka ya zagi sarki a banza a banzazza. Muna gane ha? Mutane na biyu sai malamai. Akwai malaman da suka shiga cikin wannan maganar. Da wasu daga cikin su na yi niyyar da musu raddi sosai, amma sai na gano dalilin da yasa suka shiga. Kun san dalilin da yasa suka shiga? Akwai wani na yar talla, na shiga fejinsa, sai suka shiga suke so wai su danganta Bulama Bukarti da Abdul Jabbar. Abinda Abdul Jabbar da ya yi zindiƙanci ne, kafirci ne. Bulama ko da ya yi wani abu kuskure ne, kuma kuskuren ma wasu sun fahimci akwai kuskure a ciki, wasu sun fahimci ba kuskure a ciki. Da haka ba za ka haɗa Bulama Bukarti da Abdul Jabbar ba. Wannan musulmi ne, ahlus sunna, mai aƙida, mai taimakon musulunci, bai da wani tarihi na kafirci ko na rashin mutunci. Wannan kuma zindiki ne. Ko san Abdul Jabbar zindiki ne, ya zagi sahabbai, ya zagi waye, an ji an kure shi, ya kasa kawo hujja. An yi ko bai ba? To ai zalunci ne ka haɗa kafiri da musulmi, ba ɗaya ba ne, tunda mu ga tubansa ba. Kuskure ne ka ce wannan. Yana daga cikin abin da ya sa lokacin da aka case ɗin Idris Abdulaziz muka zo muka kare shi, saboda abin da Idris Abdulaziz ya faɗa musulunci ne, amma sai ake so amfani da wannan wai don a yi musu hukunci ɗaya da Abdul Jabbar. Da haka Bulama Bukarti bai yi laifin da ma hukuma za ta kira shi ta mai tambaya ba, balle ma har a danganta shi da Abdul Jabbar. Su kuma abin da yasa suke yin haka, shi Bulama Bukarti lokacin da aka yi case ɗin Abdul Jabbar, kamar yadda nake jin labari, ya shiga ciki, ya shiga ciki a matsayinsa na, ban san dai ta hanyar da ya shiga ba, wallahu alam. To da haka wasu malaman sun shiga ne saboda su bashi kariya, saboda sun ga waɗancan zindigan 'yan shi'an suna ƙoƙarin danganta maganar Bulama Bukarti da kuma da Abdul Jabbar. To ni inda akan magana ta ne, ba na tuhumar Bulama Bukarti da taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadai abin da nake nema daga wurin Bulama Bukarti, idan zai yi an zami magana, mu ringa auna ta, dan kar mu je mu faɗi wata maganar da mutane za su fassara mu da abin da ba shine a zuciyarmu ba. Da haka Bulama Bukarti mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Muna roƙon Allah ta'ala mu da shi Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna makomanmu. Allah maɗaukin sarki ya rufa mana asiri. Wallahi ni ya burge ni, na ji daɗin yadda ya neme ni muka yi magana da shi, na kuma ya kuma gaya mun wato wasu abubuwan ma da nan gurin ba gurin faɗar su ba ne. To gaskiya ya burge ni sosai, ya nuna mun cewa wato mutum ne mai neman gaskiya.
Dan ku da kuke zagi ko kuke shigowa kuke yin wani abu daban, to ya ba ku kunya. Mun ya neme ni, mun tattauna, na fahimce shi, ya fahimce ni. Muna roƙon Allah gaba ɗaya Allah ya gafarta mana, ya yafe mana ni da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.